Na ba tira ƙarfe redi.
Ya yi shirin yaƙin hannu na ba su rawa gaba.
Hajiya Fati, na gode.
Amma ka wani Eh, saboda na ba tira redi take ba da kuɗi.
Wallahi bari na mai. Wallahi bari na
Ɗan yaran ƙasa ne na.
Wallahi na halin.
Na Alhaji Gambo mai shadda. Saka mai da alheri.
Na halin.
Wani Alhaji Gambo mai shadda.
Wallahi bari na.
Wani Alhaji Gambo mai shadda.
Wallahi bari na mai ya yi shirin yaƙin hannu na ba su rawa.
Na gode maka Alhaji ma.
Kallo, yanzu ina tare da kwaca-kwacen wannan dambar za a fara na za a yi na final wanda aka daga shi zuwa ranar Ladi 8 ga watan 8, wanda za a fafata a gidan damben Umar Fiyalu da ke yan tsintsiya a jihar Kaduna. Wannan dambe an yi shi ranar 25 ga watan 7, dambe ba ta gwani ba. Abdulrazak Ebola shine coach din ɓangaren kudu, wato dan Alin Bata Isarka. Sanin Gidan Dan Kanda kuma shine coach na ɓangaren kudu, wato na ɓangaren arewa, wato na Bagon 'Yan Sanda. Bari an fara da Abdulrazak Ebola. Abdulrazak Ebola, yaron ka an yi damba da shi, damba ba ta gwani ba ranar Ladi. Gashi an ƙara sa wannan dambe ranar Ladi 8 ga watan 8 na Ladin nan, wanda ya daidai da 20 da wanda ya daidai 8 ga watan 8 ranar Ladi shekara 2020. Abdulrazak Ebola Doki, me zaka ce wa 'yan kallon ka?
Eh, da farko dai zan ba da haƙuri tukunna, bin na gaba bin Allah.
Sorry, kai wuce da Allah.
Da farko dai zan ba da haƙuri tukunna, bin na gaba bin Allah, ka fara da babba tukunna kafin ka zo kan ƙarami.
To, na dawo kan Sanin Gidan Ɗan Kande. Sanin Gidan Ɗan Kande, Abdulrazak Ebola ya ce a fara da kai, kai ne senior sa.
To.
Sanin Gidan Ɗan Kande, kai ne coach na ɓangaren arewa. Kun fafata damba tsakanin kudu da arewa, damba ba ta gwani ba. Me za ka ce wannan sati wanda za a fafata wannan dambe?
Wannan sati dai mu kiran mu dai yan kallo namu na Kaduna, kudu da arewa da gurmaɗa, haƙuri za su ɗauka. Ita rayuwa harkar dambe mace da ciki ne, ba a sa abin da za ta haifa ba. Duk abin da kana sa ran ya soma daudawa sai ya ji ya soma kuli. To ita rayuwa ta dambe da ka sani, mu 'yan damben nan dai mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ba kamar ni dai zuwa na halin da ake ciki, ba wani bambanci da zan zo in nuna. In na nuna bambanci dai kalilan ne zan zo in nuna, saboda da kudu da gurmaɗa da Jamus duka mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Lalura kowa zarta su eme. Mu dai wannan dambe da muka fata, gaskiya mu muna fata shirin Lahadi a kisa, kuma Allah ba mai rabo sa'a, Allah taimaka mana. Amma duk da haka mu mun son mu kora su Ebola su ba mu kullum mu tafi gida mu huta a Maraban.
Sanin Gidan Ɗan Kande, kai tsohon ɗan damba ne, me kuke gani ya kawo rashin kisa a wannan dambe?
Ito ka san shi dambe abin da ƙara kawo ba a fara damban nan da wuri ba. Kamar yadda aka ce ƙungiya ta ce za a fara damba ƙarfe 5, kuma kai ka san damben final in dai ana so a faɗi ya kamata a ce an fara shi tun 5. Duk inda aka yi minti 40 ko kuma a fara shi tun 6, ya aka yi minti 45 ana damban nan, to dole sai wani ya faɗi a ciki, saboda gajiya za ta sa wani ya faɗi. To abun nan duka kwata-kwata damban nan da farawa an ce turmi uku uku, turmi minti uku uku so uku, minti nawa kenan? Minti 9. To minti 9 ɗin nan, cikin minti 2 ɗin nan ba a caku ba. A cikin minti uku uku ɗin duka ba wata buguwa da aka zo aka yi damban. Ana so a faɗi sai an wahala, an bugu, an bugu. Ya kamata ma a final ma ƙungiya ta kawo akwai yellow card da red card. Mene yellow card da red card? Yan damba da ba su sakin jiki su buga, wannan ya buga, wannan ya buga, wannan ya buga. Dole in kana buga, kana buga, dole wallahi abokin dambe ya gaji. To shi na kawo dambe bambancin shi. In ka je festival dole ka sha wahala, saboda dambe in ka je festival ka ƙi bugawa, kana gani ka samu point ɗaya, wannan wanda shi kayan bugawa sai ka ga ya yi win ɗinka. To ita dambe kuma wannan da yake ka san su ƙungiyoyi ne yanzu sun mai da abun neman kuɗi, tunda su yanzu kowane satin ƙungiya bai ƙi ba ta kisa ta ƙara yin duro ya ƙara ɗagawa, tunda in ya ƙara ɗaga ƙara samu zai yi. To haka ƙungiyoyi kai ta yi suna ƙara samun kuɗi, kaga a samu, a ƙara samu, a ƙara samu. Yau da gobe sai Allah. Ya kamata su yi wani abu wanda za su kyautata mu 'yan dambe, su gyara mu 'yan dambe. Aka yi damben nan kamar so biyu ba ta kisa ba, na uku ya aka zo aka yi ba ta kisa ba, to su ƙoƙari su ba su mota su da sauran kyautar su je su kasa wa junansu. In kuma za su yanke wani ko ya tsano za su ga ko wani layi za su sa su san yadda za a yi dai su kyautata mana mu 'yan dambe dai. Tsakana da Allah mu dai mun yi mun gama wahalar dambe, kuma waɗannan yaran muke tare da su yau da gobe, mu muna musu wata alheri, Allah ƙara kawo musu ƙaro abin samu, kuma abin da za su samu su zanki haƙuri, su zanki maintain rayuwa, saboda rayuwar nan da ka gani.
In ka ga yan kallon kama na arewa da na kudu na gurma na son ka, kana da lahiya. Idan ka ga ƙungiya na son ka, kana da lahiya. Duk in ka fara dambe ka ji ana ce ma ba a so, ba a so, to ka yi haƙuri ka koma gidanku ka zanna, saboda in baka yi haƙuri ka koma ba za ka shiga wahala.
Kafin dawo kanka, ka yi wa 'yan kallon ka, ka ba su tabbacin cewa lallai wannan mota tana hannunka. Bari an je kan Abdulrazak Ebola. Abdulrazak Ebola, kai ne coach na ɓangaren kudu, wato na ɗan alin ba ta isar ka. Wani tabbaci zaka ba 'yan kallon ka akan wannan dambe na ranar
To kawai tabbacin da zan ba 'yan kallo na, kamar yadda shi coach Sani Gidan ɗan kan da ya magana ɓangaren arewa, shine kawai a fara dambe da wuri. In aka fara dambe da wuri, insha Allah dambe za ta yi gwani. Kuma ni a never give up, ba zan yi kasa a gwiwa ba. Insha Allah ina mai faranta ma 'yan kallo na rai da kuma nishadantar da su akan cewa insha Allah in Allah ya da wannan wasa da za a yi, to wannan fa mota ta sare mota tana kawo ba ai ta tsallake kawo ba, ta je Maraba ba, ba za ta kai Maraba ba gaskiya. Iyakacin motar nan kawo, kuma turmi biyu ne.
Abdulrazak Ebola, kai harkar nan ta dambe, wato kana ganin wannan dambe, wannan mota kamar ma tana kudu kenan?
Ai karkace mana ya harka, har yanzu ina cikin yi. Ai abin da yasa na zo zan ansa coach din, saboda shi yaron zai ji abin da zan gaya mai, saboda ba hagon har gobe ba zan daina dukan shi ba, kuma tunda ba daina damba ne ba. In ba hago zai motso naushi, na san zai tawo naushi. In ba naushi zai zo ba, na sani. Shi yasa zan zo in yi coaching din yaron, in kara mai confidence, in kara mai mora a jikin shi.
Wato wannan satin da kuna da confidence?
Eh, muna da confidence, kuma I never give up, ina da hope kuma akan wasan.
Eh, Sanin Gidan ɗanka, na sake dawa kanka. Kana jin abin da Abdulrazak Ebola ya ce, lallai wannan mota fa tana ma kudu kawai.
Ai Ali, ka ƙyale shi kawai an jarida wannan, tunda shine coach da coach an riga an hada. To shi tun gobe ma zan fara sakan mai bacci, ya je ya dinga bacci ma sai an gama ma final din ma mun je da makulli sai ya tashi bacci, tunda amarya na nan. Dan ina iya ce amarya ta rungume ta hana shi, to dole hakura ya zanna gida abin da amarya shi ta kaso. Mu insha Allah dai ba gudu ba za da baya. Kuma yan kallo ga yadda da muka da yan kallo ko wani ɓangare, dan Allah su yi haƙuri, ba hada ba tashi hankali. Duk wanda Allah ba da Allah a yi haƙuri ga a hayana dan Allah, saboda yanzu an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Wato wani ƙwarin gwiwa zaka ba wa ɓangaren Jamus ɗan kallo?
Ito ɓangaren Jamus, kowa ya da confidence ɗin shi, kuma kowa ya da ƙwarin gwiwa shi, ya da manyan kuɗin shi wanda za su ba hago alheri har mu mu samu a ba mu kullum mota mu mu wuce, mu ba su Ebola dubun sa ɗari, mu mu wuce da mota mai. Allah kai mu rahiyar Lahadi.
Akwai confidence kenan.
A mu ai ba ai ta magana, ai in kai duk abin da haka in kai sa ba ka sa confidence, to dole ka shiga wahala. Duk abin da za ka yi ka sa kawai, duk abin da ka je neman Allah ya riga ya baka. To mu mun riga mun sa Allah ya ba mu.
Dan Alin ba ta isa ya ce bai taɓa cin mota ba. Wani shi kansa ɗan Alin, me zaka ce masa?
Eh, to abin da zan gaya ma dan Alin shine dama yaron tun da aka yi final last 2 weeks kenan, washe gari Monday na tura shi wurin wani abokin ya dawo daga Europe, saboda zai ɗan yi training a gida baya zama. Na tura yaron ya tafi wurin shi saboda ya samu ya dan samu fitness, su training tare. Na tura yaron ya tafi birnin Katsina ya je yi training, ya dan samu fitness. To yau ɗin nan na kira shi a waya ya dawo, kuma ya sauka garin Kaduna yau. Dan Alin ba ta isan ka, kuma bai taba cin mota ba, kuma zai sa wannan a ran shi cewa zai ci wannan motar insha Allah. Kaga duk kudu duk da ake damban mota ba wanda ya taba cin mota an ba ni ba.
Final kuma.
Ko ba haka ba? Ko ba haka ba? So biyu kuma ya je semi, ya je final, bai taba cin mota ba. To kaga ina sa ran insha Allah wannan motar za ta tabbata tashi in Allah ya da. Ka san komai sai Allah ya yi, saboda muna namu ne, Allah ya nashi. Allah kaɗai ya san me motar nan, amma dai muna da wannan motar ta mu ce, ba za ta wuce kawo ba.
Kafin da kanka kai kira ga 'yan kallo, Sani Gidan ɗan Kande, me zaka ce wa 'yan kallo?
To an kallo dai kowane ɓangare, kudu da arewa da Gurmaɗa da Jamus, kowa dai a ɗauki haƙuri da dangana, saboda wannan dai yanzu mu dambe ya ma fara hita wurin mu yan dambe, ya koma wurin uwayen mu yan kallo, masoyan mu kuma yan kallo.
gaba ɗaya ɓangaren kudu da arewa da
Don uwayen mu za mu ce, don in dan kallo bai son ka, ka shiga wahala. Don dole ne sai ka zo ka buga, dan kallo zai maka. In ko kai ƙoƙari shine dan kallo zai ma. Amma mu abin da muka so ga yan kallo, kowane ɓangare, ko dan dambe ya samu wata matsala, ko ta dambe ko ta rashin dambe, in yana neman buƙatar taimako, a tallafa mai, a kokarta a agaza mai, sai ga wata rana, saboda duk wanda ya taimaka ma a gidan dambe da wanda zai kai ka wurin malami ya ruma roƙon Allah akwai bambanci. Saboda shi wannan wanda zai sa ayo ma roƙon Allah nan, ko baka dambe, in kuka haɗu wani wuri zai iya baka. Shi kuma wannan zai ma yau da gobe, yau da gobe gidan dambe, yau da gobe sai Allah. Wata rana ana yi haɗuwa, kai ba ka da shi, ba da shi mai ma babu, to kaga an ƙara shiga matsala. Kuma kai kana zuwa ko doshe ka gaishe. To mu haɗu da muka yi da Allah, kudu da arewa da Gurma da kowa ɗauki haƙuri dangana, Allah ba mai rabu sa'a, Allah kai mu lahiya.
Abdulrazak Ebola, me zaka ce 'yan kallo?
Eh, to ba abin da zan ce mai yan kallo shine kawai in suka gama an dan samu hatsaniya tsakanin dan dambe da dan dambe da ake a tsakiyar fili, kowa fa kuɗi ya biya domin ya zo ya biya ma idan shi abinci kuma ya faranta ma kan shi rai. To ya zauna inda yake a zaunan nan, Abin da ya sa ce ya zauna inda yake zaune nan, tashin nan da zai yi, tashin nan fa shi ya ƙara tada wayansu a bayan shi har su zo sada hatsaniya, su ga an zo an tashi damban ma ba a ƙara samu su ba, ba a yi yanda ake so ba. Saboda dan dambe da dan dambe in sun samu matsala gaba ɗaya su suke sasanta kansu. Saboda in aka bar ku bar maganan wai ku gana ana dambe haka, wallahi wurin kwanciyar mu ma ɗaya, mu'amalar mu ɗaya, kawai wannan abin ya zama mana neman abincin ne, sai da mu za su yi, sai da su za mu yi. Yawwa, kuma wannan guri akwai tsaro, ma'aikata za su zo tun ƙarfe 2. An ce za a kawo sojoji da 'yan sanda, za su zo za su ba da tsaro kuma su kiyaye lafiyar mutane. To hakan ma mun ji daɗi, za a yi wasa lafiya a tashi lafiya insha Allah.
Dalla.
Muna tattauna mota na ni na riga mota na ɗauke ta ma wuce da ita.
Ai a magana ma da kana faɗi kana ɗarɗar ne ma. Ni ka gani ba ka zo ka ɗar mu ba ruwan mu da ai kai ka sani. To shikenan Allah
'Yan sanda da ɗan alin bata isarka.
Eh to, gaskiya ƙarin haske da zan yi shine ina jajanta mai 'yan kallo sosai 100% a bisa abin da nake jajanta musu, saboda ran da aka yi wannan final din mun dan samu akasi, amma ba a wurin wani ba ne, a wurin shiga ne. Gate ya riga ya cushe sakamakon rashin zuwan 'yan kallo da ba su da wuri ba, sai da yamma tubus suka zo. To saboda haka yanzu mun ɗauki mataki kwakwara wanda idan mutum ma bai da tiket ba zai shigo harabar wurin gidan, wurin bakin gate ɗin ba, balle a samu wannan cunkoson. Kuma abin da nake kira da 'yan kallo, wannan dambe an yi shi, za a sake yi shi. Saboda haka wannan dambe za mu fara shi da wuri-wuri ne, saboda muna so in Allah ya so ya yarda wannan dambe da za a sake yi, da izinin Allah sai ta fidda gwani in Allah ya so ya yarda.
Wannan dambe yaushe aka sashi?
Ranar Lahadi 8 ga watan August kenan.
Wannan 8 ga wannan wata da muke ciki.
Eh, in Allah ya so ya yarda.
To Umar, wannan dambe wanda aka yi shi da ta wuce, dambe an yi turmi kusan huɗu har da extra time wanda ya sa dambe ba ta gwani ba. Wannan akwai wani mataki da za ku ɗauka ne na ganin cewa damben ta yi gwani yanzu?
Eh, akwai mataki da za mu ɗauka. Mataki da za mu ɗauka shine za mu fara damba da wuri. Idan muka fara yin damba da wuri, duk yanda za ta kai ta kaya, wani da kanshi in gajiya ta gajiya zai saki yaban ma wani.
Dambe ana ganin cewa damben final ba a shata layi. Me yasa damben final ba a shata layi?
Eh to, gaskiya shi dambe final aka ce ma dambe ya zo final, to abu ne wanda sai an yi taka tsantsa. Maganar layi gaskiya yana iya kawo kayaniya, tunda dambe ne wanda ya zo na ƙarshe. Kuma final na damben mota a ce an ci shi da point, kaga ai ba a fitar da gwani ba, ko ba haka ba ne? Kyan final a ce an bige mutum ya faɗi, to shine aka san an samu zakara a ciki.
Wancan kari da aka buga dambe akwai wani ƙalubale da ka samu?
Gaskiya ni ban samu kalubalen komai ba wallahi, ina ma Allah godiya, an yi lafiya kuma an tashi lafiya. Kalubalen da na samu ɗaya ne kawai, wurin cunkoso wurin shiga gidan dambe.
To wannan karan
kuma wannan abin da yasa aka samu saboda rashin zuwan matakan tsaro da wuri. Amma nan karan tun ƙarfe 3 in Allah su ya da mun yi arranging komai, matakan tsaro da komai da kowa, kowa ya yi ready in Allah ya so ya yarda.
Eh, wannan kari ganin cewa ka tsara komai, kana tunanin cewa za a fara wasan da wuri kenan?
In Allah ya so ya yarda.
To abu na ƙarshe, wani kira zaka ga 'yan kallo?
To kira na da zan yi da 'yan kallo shine dai abu da zan gaya musu cewa wancan damban gaskiya kusan ba damba aka yi ba, sharan fili aka yi. To wannan fa damba da za a yi ya zama dole ka'ida in Allah ya so ya yarda sai wani ya faɗi, tunda za mu fara damba da wuri ne, za mu yi mu yi mu yi, in ma baka faɗi ba da kanka za ka zauna, ko naushi bai kada kai ba, gajiya ma da kanka za ka zauna ka ban mu abokin dambanka.
Allah kai mu lafiya.